Nura Bayajidda ya suɓul da baka, sunan da yake tunanin shine mafi rashin mahimmanci a dukkanin sunayen shugabannin ƙabila, shine kuma dai ya ƙare a matsayin suna mafi mahimmanci wanda ya fi jan hankalin Yarima Abalu. An ce rashin sani ya fi dare duhu, sannan kuma suɓul da baka takan sa mutum ya rigayi lahira. Saboda haka dai Nura Bayajidda a halin yanzu fa ba shi da wata hanya da zai iya janye wannan batu nasa. Idan ma ya ce zai janye, to ko za ka iya cewa kamar ma ya ƙara jan hankalin Yarima ne ya gane cewa ai ya yi masa ƙarya. Saboda haka dai babu yadda zai, dole ya wuce gaba ya fara jero bayani. Komai da komai bayani ya fara fitowa. Yarima Abali yana ƙara jin batutuwan, yana ƙara tabbatar da cewa dole akwai wata maƙarƙashiya a kewaye da wannan suna, akwai wani abu da mutanen wannan ƙabila suke ɓoye masa. Me yake faruwa?
To, idan muka motsa gefe kuma, a yayin da tawagar Kwamanda Sileni suka haɗu da wani bango wanda ba za su iya fasawa ba, yayin da kuma Nura Bayajidda ya fallasa wani sirri wanda zai iya jawo canji a duniya. A can garin Tiriba kuwa, za ka iya cewa alƙalin Yarima Ahmad ya yi banza da ransa. Tuni harkokin samun kuɗinsa kawai yake yi, kasuwa ta buɗe. Za ka iya cewa manya-manyan kamfaninnika guda uku na garin gabaki ɗaya kawai su wannan alƙali ya je ya siye. Ɗaya daga cikin kamfaninnikan ma na ajiya ne, wanda wancan babban ɗan kasuwa Mallam Saminu yake amfani da shi yana tara kayayyakinsa na kasuwanci. A take alƙalin suka yi ciniki ya siye shi, ba wai don Mallam Saminin yana buƙatar kuɗi ba, a'a, sai don cewa dai kawai yana buƙatar alfarma a wajen alƙalin. Sannan kuma alƙalin ya masa alƙawari cewa sannu a hankali kafin lokacin da za a yi girbi na gaba za a ba shi fili, za kuma a ba shi kuɗi da zai gina wani wajen, sannan kuma idan yana da wata alfarma zai yi magana. Za ka iya cewa dukkanin wannan gidaje guda uku Malam Saminu ne ma ya ɗauki nauyi aka gyara su, da dama ba ma wani babban gyara suke buƙata ba. Share-share ne da ɗan fenti da kuma rubuta sunaye. Sannan kuma a wuni guda alƙali ya sa aka kawo masa samari na garin wanda ba su da aikin yi, wanda kuma suke neman aiki. Samari majiya ƙarfi mutum 1,000. A ciki ya ware ya zaɓi mutum 600 ya musu ‘yar ƙaramar jarabawa wacce dai za ta tabbatar sun iya rubutu da karatu da kuma dai mu'amala mai kyau tsakaninsu da mutane da za su zo siye da siyarwa. Saboda haka wannan mutum 600 aka raba su gida uku, kowane 200 aka tura su ɗaya daga cikin wannan kamfaninnika. Kamfani guda ɗaya dai kamfani ne na musamman wanda zai dinga samar da wannan magani na hasken fata. To amma alƙalin saboda yanayin ƙwarewarsa a harkar kasuwa bai kira shi da maganin gyaran maganin hasken fata ba, sai ya kira shi da maganin cututtuka na fata. Maganin cuta 99, maganin cuta 100 ba ɗaya na fata. Wannan shi ne sunan da ya sa wa wannan magani. Wataƙila da Ahmad zai ji wannan suna da wataƙila takaici zai yi ko kuma dariya zai fashe da shi. Hasali ma nan ba da daɗewa ba mutane za su koma kiran wannan magani da suna 99, a manta da ragowar sunayen. Shi kuwa kamfani na gaba suna ne na musamman da Ahmad ya sa masa, wato magani ne kawai na ƙwari. Dukkanin harkoki na abubuwa na ƙwari da suka shafi ƙwari na gona, wani lokacin ma ba ma ƙwari na gona ba, ƙwari wanda suke damun dabbobi, a nan ake siyar da shi. Sai kuma magani na uku wanda shi kuma za ka iya cewa magani ne wanda ba lallai ya kai kasuwar ragowar ba, domin kuwa dai magani ne na doki. Iyakacin mutane waɗanda suke kiwon doki su ne za su zo siyan wannan magani. An ce maganin yana maganin cututtuka na doki. A tsawon waɗannan kwanaki da aka yi ana shirya wannan kamfaninnika da kuma ɗiban ma'aikata, tuni alƙalin ya sa an haɗa gora ta ruwa ta musamman wadda aka gyara ta aka yi mata fenti mai kyau. Kowane kamfani an ba su ire-iren waɗannan gora, sai dai kawai kamar kamfanin da suke kula da maganin doki Gorarsu ta fi girma. Shi kuma na maganin cututtuka na fata guda 99 gorarsu ta fi ƙanƙanta. Sai kuma maganin ƙwari wadda take tsaka-tsakiya. Sai dai kuma abin mamaki, maganin na fata ya fi kowanne tsada, duk guda ɗaya, duk gora ɗaya aire da 50. Shi kuwa na dokin aire da 20 ne kawai duk gora ɗaya. Maganin ƙwarin kuwa aire da 23. Ahmad yana ganin cewa wannan kuɗi da aka sa wa wannan aire ɗin, wannan maganin ya yi tsada da yawa. Domin kuwa dai aire da 50 a gida ƙarami wanda suke ba ma'abota izza ba, aire da 50 kusan kuɗin abinci ne na wata ɗaya har da ɗoriya. Idan kana da aire da 50 za ka iya cin duk abincin da kake so safe, rana, dare har tsawon kwana 50 ba tare da wannan aire ɗin ya ƙare ba. Duk da yake cewa ba za ka sa abubuwa irin su nama ba da 'ya'yan itatuwa da kifi da sauran abubuwa na more rayuwa, to amma dai in dai har tsaba ce ta abinci kake so za ka siya, da aire da 50 za ka iya tanadar abinci na kwana 30. Wannan dalili ne ya sa Ahmad yake ganin kuɗin da aka sa na farashin wannan magani na cuta ta fata 99 ya yi tsada. Amma a ƙarshe alƙalin ya nuna masa cewa ko kaɗan wannan kuɗi bai yi tsada ba, idan ma akwai wani abu to arha yayi. Daɗin daɗawa kuma mutanen da suke so su siyarwa mutane ne wanda suka haɗa da ma'abota izza da kuma gama gari. Gama garin ma kuma masu kuɗi, attajirai da 'yan kasuwa. Idan suka sa farashin ya ƙasa, waɗannan mutane ba za su siya ba. Sannan kuma a wajen ma'aboci izza, aire da 50 ba wani abu ba ne. Zai iya zuwa ya kashe aljanar dabba guda ɗaya a siye ta 1,000, aire 2,000. Saboda haka aire da 50 ba wani abu ba ne. Saboda haka dai a ƙarshe Ahmad ya janye ya rabu da alƙalin. A ƙarshe alƙalin ya bayyana masa cewa ai mafi ƙanƙantar farashin shine ma aire da 50. Shi wannan farashin na aire da 50 an narka maganin da ruwa kusan drum 10, magani ƙwaya ɗaya tak. Amma kuma idan mutum yana so, akwai gorar da ake siyar da ita wadda kuɗinta ya ninninka haka. Iya kaurin maganin iya tsadarsa. Akwai wata gora guda ɗaya da alƙalin ya nuna wa Ahmad wadda duk gora ɗaya kusan aire 500 ce. To amma kuma a cikin drum ɗaya kawai aka jiƙa maganin. Alƙalin ya bayyana masa cewa iya kuɗinka iya shagalinka. Wanda suka zo da kuɗi mai yawa suke son magani mai kauri mai tsada wanda zai iya maganin hatta kuturta, dole suna buƙatar su sa aire da yawa. Wanda kuma dai kawai gyaran fata suke so fatar su tayi kyau, za su iya siyan wancan na aire da 50 ɗin. A ƙarshe dai Ahmad faɗa ne bai ba, amma a cikin zuciyarsa yana jin babu wanda zai siya maganin nan. Ba don komai ba kuwa, ba wai don ba shi da amfani ba, sai dai don saboda tsadarsa. Ahmad yana ganin mutane gama gari tabbas ba za su fitar da waɗannan kuɗi ba, kai ko da ma suna da kuɗin. Ma'abota izza ko ba su fiye fama da waɗannan cututtuka ba. Amma abu guda ɗaya da Ahmad bai sani ba shine ma'abota izza sama da kaso 40 ɗinsu mata ne, su kuwa mata in dai batu ake yi na gyaran fata da a ƙara kyau, to fa komin tsada abu za su fitar da kuɗi su siya. Alƙalin bai tsaya ya masa bayani ba, saboda haka kawai ya tafi. A wannan rana alƙali da kansa yana cikin wannan babban kamfani da yake siyar da wannan magani na fata. Ragowar kamfaninnikan guda biyu kuwa alƙalin ba da kansa ya je ba. Kawai Malam Saminu ya wakilta a matsayin wakili wanda zai taya shi kula da wajen. Yana buƙatar ya amfani da ƙwaƙwalwa ta kasuwanci irin ta Malam Saminu. Mutumin da ake gani ya taso daga waje na ba koman kowa ba ya zo ya zama kowa. Alƙalin yana so ya amfani da wannan tunani da ƙwaƙwalwa na Malam Saminu wajen raba maganinnikan zuwa garuruwa. Duk wata jarida da wata kafa ta watsa labarai kwana 2 kafin a buɗe waɗannan kamfaninnika an ba su talla an kuma ba su kuɗaɗe. Saboda haka kafin ma ranar da za a buɗe waɗannan kamfaninnika ta zo, kusan babu wani saƙo da loko a garin Tiriba wanda labarin waɗannan maganinnika bai je ba. A cewar maganin, duk wata cutar fata in dai tana cikin wannan 99, to ko wannan magani na fata zai mata. Sannan kuma a cewar wancan maganin na doki, Duk yanayin kasalar dokinka da duk wata tsutsa ta ciki da take damun dawakai, in dai za a ba su wannan maganin gora ɗaya tak, to ko za su washe, za su yi maka aikin da